Shi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin matakan addini, martabar addini. A hadisin nan, lokacin hadisin Umar bin Khattab, lokacin da malaika Jibril ya zo a sigar mutum ya yi wa annabi wasu tambayoyi, ya gaya masa, annabi ya faɗa wa, ya faɗi rukunan musulunci, ya ce matakan addini akwai musulunci, domin tambaye sa bar islamu, akwai imani, ya tambaye shi bai imani, akwai ihsani. Wannan su ne matakan addini guda uku. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta sunnoni, ya shar'anta hukunce hukunce, ya yi bayanin halal da haram, ya bayyana matsala ta aƙida cikakken bayani, ya tabbatar da cancantar bauta ga baki ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala kaɗai take kai, sai da ta kai yaban Allah subhanahu wata'ala ya ishe shi daraja da ɗaukaka, inda Allah ya ce da shi wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana kan halayya da ɗabi'a babba mai girma.